Rikicin duniya da
Maƙiya fa sun shiga cikin al'amarin nan. ‘Yan uba masu baki falgoro sun kewaye ni da baki.
Na'am.
An je an tsegwanta mishi wannan magana. Wai gida ga zance ga magana, na koma sana'an da Allah baya so, na koma kawal kawal. Na ce yo kawal kawal ai ita ce take bada abin yi yanzu. In dai kuɗi kake da buƙata a ninka kama kawalci. ‘Ya'yan unguwa daga sun wuce kama ka bada namban su. Shi ne ya yi biza ya taho, yanzu haka yana hanya. Wai dai zo za a yi maganan gida, shine gadin na rasa yadda zan kira, na kira ka mai shawara.
Ai, to abin shawara a nan shi ne. Kawai yana zuwa ba nikin.
Ya zama dole.
Allah.
Billahi lazi ina raye ba za ka kwana ba mace ba. Ko ba sisin ka.
Kai.
Kwaɗo min jawwa.
Kana burge ni. Yawwa. Abin da zai faru. Iya zuwa ka gaya masa wannan gidan tun kafin baba ya rasu ya siyar. In banda abinsa shi so yake yi ya zo 5 10 da muke samu ya toshe. Yaushe za su zo?
Yo yanzu ya maka sallama ai ba abun kunya ba ne. Sabida fa tun jiya ya taso, ka san ɗan naci ne. Tun jiya shi da matarsa suna hanya, an ce maka gashi ya shigo ma kar ka yi mamaki. Ehe. Iri hali na ke da berkete like this. Menene kisa kai na ki dokali kimi ciki mini miji ne oho. Menene ya tsaya mu a ƙofar gida ɗin nan? Ni ma nan da ka gani zaman notice nake. Gida baba ya sai da shi. Ka je ka tare a Lagos kusan shekaran goma goma, ashe baba tun kafin ya mutu. Tsohon nan da ke ya san tijara ya sai da gidan shi.
Kuma ni ne shaida lokacin da baba ya sai da gidan nan mu muka ci la'ada.
Gida ɗin nan baba ya sayar. Shi ne gida namu guda ɗaya da baba ya bamu. To Allah ki daina sa bakinki, ki daina sa bakinki. Ajera.
Na'am.
Ajera, kin ji mugunu da suna yi?
Maganan banza.
Mugunu banza kenan. Gida ɗin nan shine gida da na gada. Ko ba haka ba, baba da yayi kasi na shine yayi kasinsi. So gida gado kenan guda ɗaya sai yayi wani mugunu banza an sai da gida a ina ci kuɗi. Ki ci kudu lukudu damuwa.
Mai gida, anya wa'annan ba ƙoƙarin zaluntan ka suke yi ba?
Iye.
Ya za a yi mu zo mu samu an kulle gida?
Wannan munafurci ne, bai kamata ki ringa shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa kina nema ki raba kansu ba.
Ki daina sa bakin ki ke kuma. Babu ruwanki. Ni za ki nuna ma kaidi. Dube ni da kyau, uwarki ce ni.
Ka Ɗaga wa yaya kafa.
Ni na Daina taɓa ni. To kuma.
Kana dai namiji, na mace ne za a ganta a haka?
Ya haƙuri, kar ka ce komai.
Ko kyan gani ma babu, a mazan ma baka da kyan gani balle a mace.
Ikon Allah.
Ya haƙuri, kar ka ce komai.
Ai, yanzu nan wai ke mace ce kike mun gori. Wai ga muga Allah bature da ya zo Kano ya ga 'yan daudu sun ɗaura zai ce ashe matan suna da yawa. Dan ubana. Kai, matana ne wani in kin yi mugunu ki yi da ni. Wuni matana ne. Ehe, ehe, Ajera, ehe, ehe. Kai, ki yi shiru da bakinki. Ki yi shiru, Ajera. Menene yanzu sai in yi ana ina so in ji. Wuni shawara ne kin bani?
Abin yi kenan shine mu san da za a yi mu je mu gurin mai gani mu sanar da shi kafin mu zo mu kuma mu tafi gurin hukuma. To wallahi ba zai sabu ba, ni ba zan yi wannan haƙuri da yake da shi ba, ba zan iya ba.
Je ki, Allah ya kiyaye hanya. Ai in ka ji ana raka ni kashi ba zawo ba ne. Ba dai hukuma ba, je ki. So muke da 'ya'ya mata a hannun
Ya
Ba komai, shi bai san DPO waye a gurinmu ba.
Muse, Muse, ka ji mugunun bansa sai yi wasa da wane ne? Sai yi wasa da wane ne?
Ku jira mu, za ku ga dawowar mu. Ku jira mu.